وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwana masu albarka da muka haɗu a farfajiyar wannan gida, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, 2 ga watan Safar, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shine daidai da 19 ga watan 8 shekara ta 2023 miladiya, a farfajiyar wannan gida domin taya ahalin wannan gida murna da ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu na kyautayi da samun ƙaruwa ta arzikin ɗiya. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa masu kamala da ya sanya albarka a rayuwar wannan yarinya, ya sa ta zamanto sanyin idaniya ga iyayenta, ya amfanar da ita, ya sa ta amfani al'umman musulmi baki ɗaya. Kasancewar lokaci ya riga da ya ja, kusan yanzu ana magana 5:30 ce ke kawo kai, kuma lokacin da aka ɗiba mun takaitacce ne, da haka zan yi magana ne akan abin da ya shafi tarbiyya ta yara, tunda munasabar da ta haɗa mu kenan. La'alla da bikin aure muka zo, sai mu ce za a yi magana akan zamantakewar aure. Da saukar karatun Ƙur'ani muka je, sai a ce za a yi magana watakila akan falalar Ƙur'ani ko wani abu makamancin haka. To wannan tunda munasaba ce ta taro na walimar haihuwa, sai na ga ya fi dacewa mu tunatar da junanmu akan abin da yake ya shafi tarbiyya na yara. Allah Maɗaukakin Sarki cikin hikimarsa ya sanya ɗa ya zamanto ƙawa da ado ga ɗan adam a rayuwar duniya. Allah da kansa yake cewa: almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Da ɗa da dukiya ko kuɗi ƙawa ne da ado na rayuwar duniya. Kuma Allah ya sanya so na ‘ya'ya da dukiya a cikin zuciya ta ɗan adam. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda, har zuwa ƙarshen aya. Da haka ɗan adam Allah ya sanya son ɗa a cikin zuciyarsa. Kuma duk wani mataki da ɗan adam zai kai da za a iya lissafa shi a matsayin matsayi ko nasara ta rayuwa, yakan ji cewa akwai tasgaro da yake da shi ko wani naƙasu idan ya zamanto bai ga ya mallaki ɗa ba. Shi sa duk wata falala da ɗan adam Allah yake bashi a ban ƙasa tana biyo bayan falala ne ta annabta. Amma annabin Allah da kansa ya roki Allah cewa: rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Ya Allah, kar ka bar ni in mutu bakarari, kar ka bar ni ni kadai, zuriyata ta yanke daga kaina. Ya Allah, kai ne mafi alkhairin mai gadar da gado na ƙwarai. Allah, ka azurta ni da zuriya. Kenan ɗan adam yana son ɗa, kuma ɗan nan yakan zamanto wa ɗan adam sanyin idaniya da abun farin ciki. To amma inda gizon ke saƙar shi ne, galibi yaya muke bi gurin samar da waɗannan 'ya'ya su zamanto nagartattu waɗanda za su sanyaya mana zuciyan nan bi haƙƙin? Ma'ana, ba wai kawai in samu ɗan ba, yaya ɗan nan zai zama mutum nagartacce, ya zai zamanto abin alfahari, ya zai zamanto wanda zai dinga sanyaya min zuciya? To a nan ne da dama daga cikin mutane take kubce musu. Al'amari na abin da ya shafi tarbiyya a addinin Musulunci wani aiki ne da ba wai mai takaitaccen zango ba, ba aiki ba ne ba da za a ce za ka zo kai shekara 1, shekara 2, shekara 20, 30, shikenan kayi ritaya. Aiki ne wanda yake baya karewa. Duk wanda Allah ya ba wa ɗa, to ya ba shi wata hidima ta musamman wadda ba ta yankewa a rayuwarsa. Domin dai ɗan nan yana nan a matsayin ɗa, daga gare ka yake jira ya ji yi, daga gare ka yake jira ya ji bari. Abin da ka ɗora shi a kai, a kai zai taso. Abin da ka gina shi a kai, a kai zai taso. Kuma kar ka ɗauka ɗan nan zai kai wani mataki na rayuwa da zai zamanto kawai tsakaninka da shi sai ido. Shi sa har kullum wanda yake da mahaifa a raye baya girma a gaban mahaifansa, domin za a ce mai gyara abu kaza da kai ba daidai ba, ko ba a san yayi ba ma, idan ta kace ne daga wani guri, idan yana da iyaye sai a zo neman mafita gurin su, domin an san su suke da power da za su ce yayi yayi, kuma su ce ya bari ya bari, idan har wannan ɗa ya samu kyakkyawar tarbiyya. Da haka dai abin da nake so in ce a nan shine, dukkanin wata wadda Allah Madaukakin Sarki ya mata arzikin haihuwa, to ta sani cewa ta shiga wani duty wanda yake ba mai karewa ba, duty wanda yake buƙatar a samu ƙwarewa a cikinsa.
Wanda yake a cikinsa a aikace akwai godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan ni'ima da aka samu. Yaya ne godiyar za ta fito fili? Shine hanyar biyar da wannan ni'ima ɗin ta yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni a kai, ba wai kaɗai abin da zai bayyana na zahiri da za a gani a wannan ɗa ba, me zai ci, me zai sha, me zai rataya a wuya, wannan ba shine kawai tarbiyya ba. Shi sa sai mu ga addinin Musulunci a irin matakan da ya bi na samarwa da ɗan adam tarbiyya, ya fara da ita tun kafin a haife sa. Addinin Musulunci ya fara da tarbiyyar 'ya'ya tun kafin samuwarsu, domin inda aka ce a samu mace ta gari, mace mai addini, saboda ita ce mai tarbiyya. Inda aka ce a samu namiji na ƙwarai wanda yake mai addini, mai kyawawan ɗabi'u, domin shi ne jagoran gida. Kun ga kenan tun kafin a samu 'ya'yan an samar musu tubali wanda za a ɗora su a kai na abin da ya shafi tarbiyyantar su da samun nasarar cewa waɗannan yara su taso a bigire na ƙwarai. Addinin Musulunci addini ne mai tsari, babu abin da ya bari haka nan sasakai, sai dai kawai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Kuma wanda wannan sai mu ce to lallai ya zama dole mu ƙara tashi tsaye, mu ƙara dagewa gurin sanin abubuwa da suke da alaƙa da rayuwarmu, musamman abin da ya shafi tarbiyya, duba da yadda taɓarɓarewar tarbiyya ta yawa a irin zamantakewar da muke ciki a yanzu. Maganar da zan yi ɓangarori guda biyu ne. Ɓangare na farko wasu ƙa'idoji ne wanda lallai ga wanda yake mai yin tarbiyya a matsayinki na uwa, a matsayinku na mahaifa, ya zamanto kun kula da su akan tarbiyyar 'ya'yanku. Idan har kuna so ku riski abin da ake so a riska na tagomashin alkhairi na samun 'ya'yaye nagartattu, dole ne ya zamanto an samu waɗannan ƙa'idoji. Ɓangare na biyu kuma shine wani ɓangarori ne ya kamata mai tarbiyya ya ba ma wa kulawa a lokacin da yake tarbiyyar 'ya'yansa, me suke buƙata daga gare shi domin ya tarbiyyance su a kai. Kamar yadda na faɗa, ɓangare na farko shine waɗannan ƙa'idoji da ya kamata duk wani mai tarbiyya ya sanya su a gaban goshinsa, ta yadda koyaushe yake gudanar da al'amura na tarbiyyantarwa, umarni da hani, ladabtarwa, to ya riƙa gwamawa da waɗannan ma'aunai, yana ganin yaya yake cika waɗannan ma'aunai na addini. Abu na farko da ya kamata mai tarbiyya ya lura da shi a matsayin ƙa'ida shine tarbiyya ba matsantawa bace ba, ba kuma tsana bace ba. Ana so a komai da zaka gudanar na tarbiyyantar da 'ya'yanka ya zamanto soyayya ita ce jagaba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya soyayya wani sinadari a cikin rayuwa ta ɗan adam, tsakaninsa da ɗan uwansa ɗan adam, kai tsakaninsa ma da mahaliccinsa. Sanyawa a cikin zuciya da ɗan adam zai yi na cewa wannan ɗana ne, akwai ƙauna a tsakanina da shi, akwai soyayya mai ƙarfi, akwai jin ƙai, akwai tausayi, zai ba shi damar da izuwa ga zai ɗora shi akan kowane bigire wanda yake na daidai. Duk abin da zai cutar da kai ba za ka so ya cutar da ɗanka ba. Duk abin da yake sunan shi tozarci, sunan shi lalaci, sunan shi ɓatanci, ba za ka so ya same ka ba, kamar yadda bai kamata ka so wannan abin ya samu ɗanka ba. Da haka ya kasance cewa lallai asasi, ma'ana tubali na abin da ya shafi tarbiyya tsakaninka da 'ya'yanka, ya zamanto cewa soyayya ce. Kamar yadda na faɗa, Allah ya sanya soyayya a tsakanin jinsin 'yan adam, tsakaninsu da juna, sannan kuma tsakaninsu da shi. Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗi a cikin hadisi ingantacce, inda ya ce idan ɗan adam ya ga ɗan uwansa yana so, to ya sanar da shi. Wannan duk yana nuna yadda aka yadda da alaƙa ta soyayya tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Addini ma bai bari kaɗai haka ba, sai ya ba mu wani abu wanda za mu haɓaka soyayya a tsakanin zamantakewar mu gabaki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Afshu salama bainakum." Shin bana gaya muku wani abu dan kuka aikata zai zamanto kun ƙara danƙon ƙauna a tsakaninku da juna ba, ma'ana tsakaninku ƴan uwa musulmi? Afshu salama bainakum, to ku yawaita yaɗa sallama a tsakaninku. Wannan muna magana akan ƙauna bi sifa amma, to ina ga ƙauna da take a tsakanin mahaifi da kuma abin da ya haifa? Da haka ya zamanto ƙa'ida ta farko cikin ƙa'idojin da zaka sanya a sinadarin tarbiyyarki shine akwai ƙauna da soyayya tsakaninki da 'ya'yanki. Ko da kuwa gurin fassara wannan ƙaunar akwai abin nan da Hausawa suke cewa ka a cikin tarbiyya Dole ne akwai bi a sannu-sannu, ba a so mutum ya kasance mai kaushi. Tarbiyyar ki kullum harshen ki a tsaye yake, kullum a faɗa kike, kullum a duka, kullum a hantara, kullum a kyara. Ko me yaro yayi, yaron ki ki tsoratar da shi, ki firgitar da shi. Duk ko in yana kusa da ki yana movement, yana motsi, tsoro yake ji abin da zai kubce a kai, yana tsoron abin da zai biyo baya na abin da za a yi. Wannan ba addini ba ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah rafiqun yuhibbur rifq. Allah madaukakin sarki mai tausasawa ne, da haka yana son a riƙa sanya tausasawa a cikin dukkanin al'amura. Cikin wani hadisi manzo Allah ya ce da Nana Aisha, ya Aisha, alayki bir rifq. Ya ki Aisha, ki rinka bin al'amura a sannu sannu, domin shi bin al'amari a sannu da tausasawa bai taɓa shiga wani abu ba face ya ƙawata shi, kamar yadda kaushi da kausasawa bai taɓa shiga cikin wani abu ba face ya munata shi. Da haka in kina so ki samu nasara a cikin abin da yake na tarbiyyantarwa, lallai ne sai kin zamanto mai tausasawa. Kar ki kasance kullum cikin kaifi, cikin hancini, cikin tsawa, cikin fada, cikin kaza tsakaninki da yara, to za su taso cikin tsoro. A ƙarshe ma watakila yanayin da za su dinga yi dan a gabanki ne dan su tsira daga faɗanki, in suka ba da baya kuma baki san me za su aikata na abin da yake na ba daidai ba. Abu na uku cikin ƙa'idoji da malamai suke ambatawa akan ƙa'idoji na abin da ya shafi tarbiyyantarwa shine akwai attawazun fil manhajil islami. Ya zamanto kina da daidaito, ma'ana kina da tsayawa tsaka tsakiya akan duk abin da ya shafi koyarwa da zaki yi ma wa ɗanki. Karki matsanta, ya zamanto kin yi kaushi da yawa, kin takura, kin hana sakewa, kin hana duk wani abu da za a ce ɗan adam yana buƙata na nishaɗi. Kuma karki bai 'ya'ya sasakai kamar goyon gwauro. Kusan goyon gwauro ko shine ba bari ba dena, duk abin da kai daidai ne. A'a, ba haka ake so ba. Ana so ya zamanto ki komai da zaki tsaka tsakiya, domin addinin musulunci addini ne na wasatiyya. Allah madaukakin sarki ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Allah madaukakin sarki ya sanya al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al'umma ce wadda take ta tsaka tsakiya, ba wuce gona da iri, babu sakaci, ba shashanci, babu kausasawa. Sanda kaushi ya zo ko sanda za a yi zafi a yi, sanda kuma yake na tausasawa a yi, wanda kuma shine ya fi yawa ɗin, domin matsawa da kausasawa idan ta yawa ba a samun abin da ake so a samu. Allah madaukakin sarki yake cewa da manzansa: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Allah madaukakin sarki da ya tattaro zukatan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya sanya su suka kewaye shi, suka ƙaunace shi, suka ba da rayukan su fansa gare shi. Farin cikin su ya zamanto shine su ga farin cikin manzan Allah. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Wannan rahama da Allah madaukakin sarki ya sanya a cikin ɗabi'u da halaye da mu'amala da maganganu na manzan Allah shine ya zamanto sinadarin tattaro zukatansu. Da manzan Allah ya kasance mai kaushi, mai kausasawa, da ba su zo sun samu nutsuwa, sun zauna a kusa da shi, sun sake da shi, har suka karɓi saƙon Allah madaukakin sarki da ya aiko shi da shi ba. To wannan fa manzan Allah kenan, fiyayyen halitta. Ina ga ke a matsayinki na uwa mai tarbiyyantarwa? Da haka ki zamanto mai bushara ga 'ya'yanki ga alkhairi, ba mai korarsu da alkhairi ba. Duk irin alkhairin da zaki nuna musu, to ki musu amfani da lafazi na tausasawa, lafazi na jan hankali, na nuna ƙauna da ja a jika. Wannan zai sa su fi karɓan abin da kike isar musu da shi sama da matsantawa da wuce gona da iri. Da haka al'umma dai, kamar yadda na faɗa, al'umma ce ta wasatiyya. A riƙa sara ana duban bakin gatari, kar a matsanta kuma kar ya zamanto an yi sakaci da yawa. Abu na huɗu cikin ka'idoji akwai al-ihtiram wal karama fil islam. Addinin musulunci addini ne da yake da ya shar'anta ko ya kwadaitar da ya zamanto dan adam yana mu'amalantar dan uwansa da girmamawa da mutuntawa. Addini bai da a raini ba, bai da a tozarci ba, bai yadda a ci mutunci ba, bai yadda da yarfa ba, bai yadda da kage ba, bai yadda da cin zali ba. Wannan kar mu ɗauka kaɗai a cikin mu'amalanmu da junanmu ne, har mu'amalanmu da 'ya'yayenmu da muka haifa. So tari yakan kubce mana wani abubuwa da za a faɗa na abin da ya shafi koyarwa ta kyakkyawan mu'amala tsakanin musulmi da musulmi, sai mu riƙa ganin kamar bata tsakanin iyaye da 'ya'ya. Haka ne ko ba haka ba? In an ce a tausasa lafazi, sai mu ga wannan aini na haife shi, da haka dole ya juri duk abin da zan faɗa. In an ce a bi a sannu, sai mu ga to meye ni dan da na haifa zan bi a sannu? In an ce a kyautata kalma, sai mu gani kamar babu 'ya'yan da aka haifa a ciki kuma, wanda wannan ba daidai ba ne ba. Dole ne ya zamanto cewa a cikin tarbiyyar nan akwai girmama wannan ɗa da aka haifa.
In na ce girmama shi, ba ina nufin a girmama shi irin girmama wadda shi zai yi miki a matsayinki na wadda kika haife shi ba, sai dai girmama shi a matsayin shi na ɗan adam, kiyaye mutuncinta da darajarsa, musamman idan ya fara kaiwa shekaru na tasawa. Irin faɗan da za a yi ma wa yaro ɗan shekara 3 da wanda za a yi wa yaro ɗan shekara 7 ba daidai yake da wanda za a yi ma yaro ɗan shekara 10 ba. Ba za ki watse shi a gaban abokanansa ko ana cikin taro ki nuna bai yi daidai ba, ki kwatsa mai magana, ki kwaɓe shi, ki yi kaza, ki kaza cikin abin da yake yaro zai ji babu daɗi a ran shi, zai ji cewa an kaskantar da shi. Kuma wannan da dama daga cikin iyaye suna faɗawa cikin irin wannan zagi, kalma marar daɗi, gwasalewa. Yaro ya taho zai yi abu, ki kwaɓe shi a cikin mutane, ko da kuwa mutanen nan sun haife sa. Yakfi cewa shi ɗan adam ne, kuma yana da zuciyar da zai ji daɗi, zai ji akasin daɗi, ma'ana zai ji rashin daɗi in an mai ba daidai ba. Da haka kar ki gwama tarbiyyar ki da irin wannan uslubin. In kika saba wa ɗanki da irin wannan, ya san ko a ina zai abu zaki hantare shi, zaki watse shi, to sai ki kamar yana gudun ki a wasu al'amuran ma, yana komawa gefe, bai so ya sako ki a ciki ko bai so ya riƙa raɓarki. Abu na gaba shine ya kasance muna jin mas'uliyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana. Waɗannan 'ya'ya amana ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Dukkaninku masu kiwo ne, kuma za a tambaye ku akan wannan abin kiwo da aka baku. Wannan hadisi ne da tun a islamiyya arba'una hadis duk an iya shi, amma mukan kasa fuskantar nauyin ma'anar wannan hadisin da yake ciki. Wannan nauyi, mas'uliya, fakar mu ɗauka a bar wasa ce. Wallahi Allah zai tambaye mu. Mun faɗa tun farko cewa 'ya'ya ni'ima ne, kuma Allah ya ce: "Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im." Duk ni'imar da Allah ya azurta ki da ita, sai ya tambaye ki akan ta: me kika yi da ita, ya kika yi da ita, ya kika biyar da ita, shin kin yi abin da ya ce ko kuma kin kauce mishi? Da haka ki riƙa jin cewa waɗannan 'ya'yan nauyi ne, amana ce mai girman gaske da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora miki na kula da su da tarbiyyantar da su, domin akwai bambanci tsakanin kula da tarbiyya. Mutane akan iya ƙwarewa gurin kula, amma wurin tarbiyya ba kowa ba, sai wanda Allah ya zaba. Za a samu uba zai ka gida, zai sa iyali a ciki, zai nemo abin da za a ci, zai nemo rigar da za a sa, zai nemo abin da za a sha, in ba da lafiya za a je asibiti. Wannan duk gangar jiki ake ginawa. Amma me abin da yake na daidaito ko samun tarbiyya ta ƙwarai a zuciyar ‘ya'yansa, a akhlaq ɗinsu, a ɗabi'unsu, a mu'amalarsu, a maganganunsu, wannan ko oho. To kuma dama a nan ne gizo yake sakar. Don haka dai lallai ya zamanto mun siffanta da sifa ta sanin nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana na ‘ya'yayenmu a kanmu. Ƙa'ida ta shida da malamai suke faɗa shine al'adil. Ya zamanto akwai adalci cikin mu'amalar ka ke da ‘ya'yanki, adalci. Sannan kuma a tsakanin ‘ya'yan ma ya zamanto kina adalci. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan." Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da a yi adalci kuma a kyautata. Adalci a cikin abin da ya shafi tarbiyya zai zamanto ya shiga fuskoki daban-daban. Kamar yadda na faɗa, yana daga cikin adalci shine ka ɗora ɗanka akan bigiran da ya kamata. Wannan adalci ne da za ka yi mai. Idan Allah ya azurta ki da 'ya'ya sama da ɗaya, ki kamanta adalci a tsakaninsu. In Allah ya azurta ki da 'ya'ya ɓangaren maza da ɓangaren mata, ki kamanta adalci a tsakaninsu. Duka wannan Allah zai tambaye ki akai, domin abin da ya yi umarni ne da shi, ya'muru bil adli wal ihsan, kuma zai yi tambaya akai. Yana daga cikin abin da yakan kuskure ma da dama daga cikin mutane shine in Allah ya ba su 'ya'ya maza da mata, sai a fifita wani jinsi akan wani jinsi. Ana ganin waɗannan su ne masu amfani, ‘ya'ya maza su ne masu amfani, su za su girma su zama wani abu, su za su nemo su kawo, su za su yi kaza. In makaranta ce, sai a fifita su a kai. In wani abu ne, abin da ya shafi wani u'tiyat, ma'ana wani abu da za a ɗauka a bayar na kafa ɗan adam, na mai da hankali akan ci gaban rayuwarsa, sai kiga komai akan ‘ya'ya maza ake, ‘ya'ya mata wai mutum yana jin cewa wannan ‘yar gidan wani ce, in ma na gina ta na yi kaza, gidan wani za ta tafi, bayan ba mu san cewa daga ina ne amfanin zai dawo a gare mu ba. Allah Madaukakin Sarki shi yake raba arziki yanda ya ga dama. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Yanda ya ga dama haka yake, kuma ba tuhuma, haka za a karɓa. Idan ya ga dama sai ya fifita wani akan wani. In ya ga dama, inda ake zaton a ga fure ya fito, sai ya fito a inda ake ganin ba nan aka sa rai akan cewa zai fito ba. Don haka abin da nake so in ce mana, ya zamanto muna adalci a tsakanin 'ya'yanmu.
Ba fifita wani jinsi akan wani jinsi, ba fifita 'yan ɗakin waccan akan 'yan ɗakin waccan, ba fifita wannan a matsayin shine ɗan auta, bari a ja shi a lallaba shi kamar kwai, wa'innan kuma na farko ne a ta takura musu, a ta mi. A yi ƙoƙari ya zamanto akwai adalci. An-Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu, sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wata rana mahaifinsa yayi masa wata kyauta ta musamman. Sai mahaifiyarsa ta ce wannan kyauta bai kamata a ce an anshe ta ba har sai an je an kafa shaida a wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mahaifin Nu'man bin Bashir ya taho ya zo gurin manzon Allah da shi, sai ki cewa ga ɗana na ba shi kyauta kaza, amma mahaifiyarsa ta ce sai mun zo wurin ka mun kafa shaida. Sai manzon Allah ya ce ka ba ma wa raguwar ƴaƴanka? Sai ya ce a'a ya Rasulullah, shi kadai na bawa. Sai manzon Allah ya ce ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, ku ji tsoron Allah ku yi adalci a tsakanin ƴaƴanku. Kun ga kenan abin da yayi ba daidai ba ne ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gyara mishi wannan. Akwai wata riwaya, duk da malamai suna da magana akan ta, cewa wata rana a majalisar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya zo sai ya zauna can daga gefen majalisi. Sai yana zaune sai ɗan shi namiji ya shigo. Da yaron ya shigo sai ya tarye shi da farin ciki irin na abin da yake zamantowa a fiskan mahaifi sanda ya ga ɗansa ɗan ƙarami mai faranta zuciya. Yana shigowa sai ya ɗan mishi wasa ka, sai ya ɗora shi akan cinyarsa. Da ya ɗora shi akan cinya, ana nan ana nan ana zaune, sai ga ‘yarsa mace ta shigo. Da ta shigo ita ma sai ya fara ya tare ta, amma ita sai ya zaunar da ita a ƙasa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me yasa ita baka ɗora ta akan cinya kamar yadda ka ɗora shi ba? Sai manzo Allah, sai wannan sahabi sai ɗauki ‘yar ya ɗora ta akan ɗaya cinyar. Sai manzo Allah ya ce al'ana adalci, yanzu kai adalci. Da haka abin da nake so dai in gaya mana a cikin tarbiyyantarwar mu ya zamanto akwai adalci. Shi kuma adalci abin da ake nufi ba wai in daidaita komai 100% shine adalci ba kadai. A sanya kowane abu a gurbin da ya kamata, yi ma kowa abin da yake buƙata na buƙatar rayuwa da lalurorinta. Ina da ya mace, ina da ɗa namiji, bukatunsu da lalurorinsu ba iri ɗaya ba ne ba. In yi wa kowa abin da yake buƙata shine abin da yake na adalci. Face idan kamar irin wannan da aka buga misali na mahaifin Annu'man bin Bashir ya zamanto wani abu ne ƙari akan abin da yake na lalurorin rayuwa, to wannan kan an so mutum ya yi ƙoƙari ya daidaita. Wannan abin da ya shafi waɗannan ƙa'idoji kenan da malamai suke bayarwa. A wadda cikon ta bakwai ita ce haƙuri akan abin da ya shafi tarbiyyantar da yara akan bigire na addini, musamman a irin wannan zamani da muke ciki. Tarbiyya ta zamo ga ta nan ga ta nan ne, an shiga wani hali da wani yanayi wanda yake ƙoƙarin ɗora 'ya'yansa akan tarbiyya ta addini sai yayi da gaske, domin ƙalubale ba sai daga waje ba, a cikin gida ma ƙalubale yanzu ake fuskanta. Matuƙar kika ce za ki kamanta addini gwargwadon hali, a 'yan uwanki ma an dinga kenan, ke kin fiye matsantawa, ke kin yi kaza, ki zamani ya zo da abu kaza, in baki da gaske ba sai ki zami. A cikin gida yanzu yanayi na TV da abubuwa wayoyi da muke samun ƙalubale akan abin da ya shafi tarbiyya da daidaituwar tunani da ɗabi'u na 'ya'yanmu, kullum a cikin ƙalubale muke. Da haka sai kin yi ƙoƙari, kin yi haƙuri, kin dage akan wannan, kina mai halarto irin tagomashin lada da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar ma bayinsa masu haƙuri, sannan kuma ya tanadar ma wa bayinsa waɗanda suka dage suka sauke haƙoƙin da ya ɗora musu na abin da ya shafi tarbiyyar 'ya'yansu, ga wanda suka dace suka yi abin da ya kamata akan ɗora 'ya'yansu bigire na addini. Wannan abin da ya shafi waɗannan ƙa'idoji kenan guda bakwai kamar yadda malamai suke ambatawa. In kuma muka taho gabar magana ta biyu, wane ɓangarori ya kamata a ce iyaye sun mai da hankali a kansu akan abin da ya shafi tarbiyyantar da 'ya'yansu? Mu sani cewa kamar yadda na faɗa, yaro ba wai abinci da abin sha da abin da zai rataya a wuya na riga ko sutura kaɗai yake buƙata ba. Yaro yana buƙatar tarbiyya a ɓangarori kamar haka. Abu na farko shine a tarbiyyar imaniya, ɗora yaro ko jan hankalinsa da kafa shi akan hanya wadda take ta daidaitacciyar aƙida a cikin addinin Musulunci. Kar mu bar tunanin 'ya'yanmu ya zamanto ba mu da ta cewa, ba mu da wani abu da muka dasa musu a cikin zukatansu, a cikin tunaninsu na tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah da sanin waye Allah, menene abin da ake buƙata a gare shi. Abubuwa na ɓangaren aƙida so da dama yakan kubce mana. Zai zamanto abu mai kyau ya zamanto yaran mutum suna ƙanana mu dasa musu soyayyar Allah Maɗaukakin Sarki a cikin zukatansu.
Mu nuna musu sifofi na ƙwarai kyawawa na Allah Maɗaukakin Sarki tsarkaka, wannan zai sa su ji suna ƙaunar Allah a cikin zuciyarsu. Bittali ƙaunar Allah Maɗaukakin Sarki ita take jan mutum ta kai shi zuwa ga tudun mun tsira ta hanyar bin umarni na Allah Maɗaukakin Sarki. Malamai sukan kwatanta ɗan adam a matsayin idan yana so ya samu ingantacciyar rayuwa, ingantaccen aiki, to ya zamanto kamar kwatankwacin wani tsuntsu ne, wanda kan wannan tsuntsun shine soyayyar da ɗan adam yake yi mawa Allah Maɗaukakin Sarki. Fuka-fukan wannan tsuntsu kuma shine alkhawf war raja. Mutum yana tsoro kuma sannan yana sa rai da rahamar Allah. Da wannan ne mutum zai kai ga inda yake so ya kai. In babu soyayyan nan, tsuntsu babu kai zai rayu? Ba zai rayu ba. Don haka mu dasa wa 'ya'yayenmu soyayyar Allah Maɗaukakin Sarki, mu alakanta su da sanin sunayen Allah Maɗaukakin Sarki da ma'anoninsa, mu alakanta su da ganin girman Allah Maɗaukakin Sarki da cikar mulkinsa da izzarsa da buwayarsa. Kalli faɗin duniya, kalli sama yanda girgije yake haɗuwa, ruwan sama ya sako, kalli yanda bishiyoyi suke fitowa, yanda za mu binne ƙwayar zarra ta fito ta zamo bishiya, kalli yanda kaza yake faruwa. Duka wannan yana faruwa ne ƙarƙashin ikon Allah. Duniya ga baki ɗaya tana ikon Allah Maɗaukakin Sarki ne, yana juya ta yanda ya ga dama. Allah shine mai tsarawa, shine mai kaza. Kina faɗa kina ganin kamar ba zai fahimta ba, akwai lokacin da waɗannan maganganun da kika yi mishi mai kama da rubutu akan dutse na ƙuruciya za su zamanto mishi jagorar rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da Mu'az, suna tafe akan dabba, yake ce mishi: "Ya gulam, ihfazillaha yahfazka." Ya kai ɗan ƙaramin yaron nan, ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye umarnin Allah, sai Allah ya kiyaye ka. A wannan shekarun yake gaya mishi. Mu'az sai da ya girma ya zamanto babba yake hakaito ga yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da shi. Ashe ba a raina shekarun yaro gurin sa mishi aqida wadda take ta ƙwarai, musamman duba da yanda rayuwar mu ta zamanto yanzu a cikin wani yanayi na kakanikaye akan abin da ya shafi munanan aƙidu da suke yawo a cikin al'umma. Aƙidu wanda da masu ita ba su isa su bugi ƙirji su fito su furta abin da suke so su furta ba, amma yanzu saboda yanayi da aka tsinci kai za a fito da waɗannan. Da haka mu yi wa 'ya'yayenmu ganuwa da katanga da abin da ya shafi sanin Allah, sanin girmansa, girmama Allah Maɗaukakin Sarki, soyayyarsa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yi masa biyayya, fahimtar menene abin da yake magabata na ƙwarai suka rayu a kai, mu zamanto musu kyakkyawan misali na ƙoƙarin bin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta na hukunce-hukunce, tare da nuna musu da kwaɗaitar da su cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar wa bayinsa waɗanda suke nagartattu kyakkyawar rayuwa a duniya da kuma samun kyakkyawan makoma da kyakkyawan sakamako a ranar gobe kiyama. Wannan abin da ya shafi tarbiyya ta imani kenan. Yanayi na lokaci ba zai ba da dama mu ta faɗaɗa maganganun sama da haka ba. Abu na biyu wanda ya shafi tarbiyyantarwa da 'ya'ya suke buƙata, kuma masu tarbiyya su kalli wannan ɓangare, shine abin da ya shafi inganci da setuwar hankalinsu. Lallai yaro yana buƙatar nusarwa da koyarwa akan abin da yake ya shafi daidaituwar hankali. Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicci ɗan adam ya sanya shi cewa ya yi amfani da hankalinsa a cikin yau da goben rayuwarsa. Duniyar ma da abin da yake cikinta na halittu, Allah ya sanya su domin ɗan adam ya lura da waɗannan abubuwa, ya zamanto mai tuntuntuni. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ayoyinsa a ban ƙasa kuma ya sanya su su zamanto ababen tuntuntuni. Ba kwa ji ko masu mic? Okay, to. Okay, to ba damuwa. Okay, to khairan insha Allah.
Ah, ba damuwa. Lokacin da kawai nake ji, ba damuwa.
Nana. Nana.
Kun tsaida ne?
Eh, na tsaida.
A live.